الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 21 ga watan Jun, shekara ta 2014, wanda ya daidai da 23 ga watan Sha'aban, shekara ta 1435. Za mu tashi a wannan littafi na Imam Bukhari, Al'adabul Mufrad. Za mu tashi a kan babi na 111, wanda da kamata ya mu tashi a kan babi na 110, saboda yana magana ne akan alheri da kyautatawa da mutuntawa. To da wannan babi na 110 shine kamata ya zama kan inda za a tashi. Amma mun riga mun karanta shi, amma za mu karanta shi domin ya zama shi ne turki, kamar yadda a waƙa abin da ya fi ba mawaƙi wahala turkenta na farko, wanda shi ne zai zama an gina waƙa kan. To shi ne za ka za mu koma kan babi na 110, inda Imam Bukhari ya ce: babun babi man suni a ilaihi ma'arufun, wanda duk aka yi masa abin da zai ji daɗi a ransa ko ya ji daɗi a ransa, fal yukafi'uhu, to ya saka. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني يحيى بن أيوب عن عمارة بن غزية عن شرحبيل مولى الأنصار عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي يتي: من صنع إليه معروف، wanda duk aka yi masa wani abu na farin ciki ko aka faranta masa rai ko aka kyautata masa, falyajzihi, to ya saka shi. Fa in lam yajid ma yujzihi, in ya rasa abin da zai saka da shi, falyusni alaihi, to yi yabo. Fa innahu, domin idza asna alaihi, idan ya yabo akan wannan mutumi a lokacin da ake tozarta shi, faqad shakarahu, to ya gode masa. Wa in katamahu, idan ko ana tozarta shi ko ana aibanta shi kuma ya ƙi ya nuna kirkinsa, faqad kafarahu, yayi butulci. Wa man tahalla bima lam yu'ta, wanda ya birge da abin da ba nasa ba, faka annama labisa saubai zurin, kamar ya sanya tufafin ƙarya ne. حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استعاذ بالله، wanda ya nemi a kare shi saboda Allah, fa'izuhu, to ku kare shi. Wa man sa'ala billahi, wanda ya nemi a taimaka masa saboda Allah, fa'atuhu, ku taimaka masa. Wa man ata ilaykum ma'rufan, duk wanda ya zo muku da wani abu na jin daɗi ko ya faranta muku rai, fa kafi'uhu, ku saka masa. Fa in lam tajidu, idan kuka rasa abin saka masa, fad'u lahu, ku yi ta yin addu'a gare shi, ku yi ta addu'a gare shi, hatta ya ulama ko hatta ya alama, har shi da kansa mai yin addu'ar ya gamsu an qad kafa'atumuhu, cewa an saka masa. To nan ne babin da ya kamata mu tashi, amma mun riga mun karanta shi a makon da ya wuce. Amma babban abin da ake so mutum ya kalla shi ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan hadisi, ya yi wani abu wanda yake misali da mutane suka hijira suka tafi Madina, suka je suka zauna. Mutanen Madina suka ba su gida, suka ba su gona, suka ba su rumfuna a kasuwa, suka ba su abin hawa, suka ba su kuɗi, suka ba su mata suka aura, suka komai da komai da su. Lokacin da Annabi ya zo aka ci Khaibar, sai ya zama da cewa Allah ya ce ya bawa Annabi Khaibar, wa ma afa Allahu ala rasulihi. Da haka Allah ya bawa Annabi dukiyar da ba kamarta, dan ba wanda ya ba Yahudi iya noma har yau. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk wani mutumin Madina Da wanda ya sauƙi mutane a gidansa, da wanda bai sauƙi mutane ba, da wanda ya kyautata wa mutane, da wanda bai kyautata ba, sai da annabi ya bashi gona, saboda in shi bai kyautata ba ɗan garinsu ya kyautata, in shi bai kyautata ba ɗan uwansu ya kyautata. Don haka ya zama da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zama da cewa duk wani mutumin Madina annabi ya kyautata masa, har annabi yake cewa a yau duk wani wanda ya kyautata an biya shi, duk wani wanda ya mana wani alheri mun biya shi. Yace wanda kawai ban biya ba shine Abubakar, domin shi wannan Allah ne kawai zai biya shi. Dalili, domin shi so ba shi da farashi, ba wani mahaluki a duniya da ya isa yi wa so farashi, sai dai wawa ne mutumin nan shine kawai zai wa so farashi, amma so ba shi da farashi. Da haka annabi ya ce babu wanda ba mu sakawa ba sai dai Abubakar, shi kadai ne ba saka mu. Wannan misalin shi ne mafi sauƙin misali da za a yi cikin sauri domin ka gane mahimmancin sakawa kyautata. Ubangiji a cikin suratul Rahman, sura ce wadda gaba ɗayanta Allah yana magana akan kyautatawa. Yace hal jazaa'ul ihsan illa ihsan. An fahimta? To ya ce babun babi man lam yajid al mukafa'ata, wanda ya rasa abin da zai saka da shi, falyad'u lahu, to yayi addu'a ga wanda yayi masa abin kirki. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت. Wannan Sabit ana shine Sabit al-Bunani. Anas ya ce ina son ka Sabit fiye da yadda nake son ƴaƴan da na haifa. A zamaninsa ba a san wanda ya fi shi bin Allah ba a ibada da ƙoƙarin, har Anas yana cewa ina ma zamanin annabi kake, domin duk abin da kake so ka ga mutum wanda zaka ce sahihi lafiyayye, to su kansu sahabbai suna kallon sa don ya kara musu imani. Sabitul Bunani, Anas ya ce ina son ka fiye da ƴaƴana, ina son ka fiye da wasu ƴaƴan da na haifa. An Anas annal muhajirin qalu, muhajiruna suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka ce ya Rasulullah, zahaba al-ansaru bil ajr kullihi, mutanen Madina duk sun kwashe lada, sun ba mu abinci, sun ba mu gida, sun ba mu sutura, sun ba mu kuɗi, sun ba mu mata mun aura, sun ba mu komai. Qala la, ya ce ba su kwashe lada duba, ai ladan Allah ba ne kwashe shi. Ma da autumullah lahum, mutukar za ku dinga roƙa musu Allah. Ku gane bambanci da autumullah lahum, lahum ya ce lahum a nan, wa asnaytum alaihim, alaihim asnaytum alaihim da autum lahum, shi ne abin da za a bambanta. Ma da autumullah lahum, mutukar kuna roƙa musu Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa albarka a rayuwarsu, Allah ya yi kaza, Allah kuna ce musu addu'a. Wa asnaytum alaihim, lokacin da aka ce ba su da kirki ku ce a mutanen kirki, lokacin da aka ce ai sun yi ba daidai ba ku ce a sun kyautata, lokacin da aka ce ai ba su yi kaza, a su suka yi kaza lokaci kaza, shine asnaytum alaihim. Lokacin da ake aibanta su, lokacin a ba dai mutanen Madina ba wanda suka yi kaza suka yi kaza, ai kaza kaza, a to ai ko su suke kaza da kaza, ai kaza, to ai ko su ne suka yi kaza da kaza. An fahimta? Babun babi man lam yashkur lillahi, wanda bai gode ga abin da mutane suka ba. Ba a ce man lam yashkur nasa ba, Domin idan aka ce nasa aka yi shiru, sai ya zama da kowane mutum ya cancanci godiya da ya banza da yi wofi da ya kirki. Shi yasa Bukhari ya ce linnas, wanda bai yi godiya ga abin da su mutane suka yi ba. Su mutane a wuce ne, ko su yi maka alheri ko su yi wani. In suka yi maka alheri, hukuncin yana nan. In ka ji sun wa wani alheri, hukuncin yana nan. Wanda aka yi wa alheri ya riƙe, wanda kuma aka yi wani ya ji labari yana nan. Babba abin da ya sa ba ma iya gane wannan, saboda an riga an ɓata, an ɗan shekara 60 ya yi fyaɗe, ɗan sanda ya yi wa yarinya fyaɗe, wane ne ya yi fyaɗe, wani Alhaji ya yi fyaɗe, an ga wanda tijo wa yarsa. Wannan zantukan banza na wofi da ake faɗa su ne suke ƙara taɓarɓara mu. Amma da zuwa aka yi aka ce, a ikon Allah, jiya wani ɗan sanda, kamar yadda ya auku shekara 6 da suka shige ko 7, wani ɗan sanda ya ga kuɗi da aka yar, ya nemi wanda ya yar ɗin ya bashi. Wani ɗan hayas an bar kuɗi a motarsa, ya je har gidan mutumin ya bashi. Wani ɗan adaidaita sahu, wata mace ta manta jakarta, ya ɗauki jakan nan ya je an yi bincike an bata. Wani mutum yarsa ta rasa yadda za ta yi ya aurar da ita, ya kira wani bawan Allah ya ce aure ta, ba sai ka kawo komai ba, kawo sadaki ku tafi. Mutane su dinga jin ana faɗa wani ya abin kirki, wani ya abin kirki, wani ya abin kirki, wani ya abin arziki, to sai kaga komai yana canzawa. Amma ka tashi da safe, wannan yayi tsiya, wannan yayi tsiya, wannan yana shirin zai yi tsiya, wannan an ce ya ba da labarin yayi tsiya shekaran jiya, ya ce zai wata jibi. To shi yasa to so ake yi in ka ji an kyautata wa wani ka yi murna, in an kyautata ma kai ma ka yi murna. To wani shi ke gyara al'umma. Amma da labarin tsiya to ba zai gyara al'umma ba, sai dai a ta yi. To shi yasa Bukhari bai ce mallam yashkurun nasa ba, lin nasi, wanda bai gode wa mutane akan abin da suka yi ba. An fahimta. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا الربيع بن مسلم قال حدثنا محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي لا يشكر الله، ba za a ce mutum ya gode wa Allah ba, mallam yashkurun nasa, wanda bai gode wa mutane alherin da suka yi ba. Domin Allah ya fi son ka gode wa wani abin kirki akan ka gode masa. Domin babu wani a duniya da baya son a gode masa, babu. Don haka idan ka gode wa Allah ba ka gode wa mutane ba, gode wa Allah. Idan kai wa Allah biyayya ba ka kyauta wa mutane ba, ka wa Allah biyayya ba. Amma idan kai wa mutane biyayya ka kyauta musu, ba ka wa Allah biyayya ba, sai ka samu afuwarsa. Amma idan kai wa Allah sako, kai wa mutane sako, to ka haɗu da azaba. Amma idan kai wa Allah sako, ka kyautata wa mutane, to za ka samu rahamarsa. Amma ba fa ana nufin kyautata musu akan son zuciya ba. Idan ya zama da Allah da halittarsa sai kawai za ka kyautatawa, kyautawa halittarsa. Domin tun kafin a haife ka aka kyautata musu, mala'iku suna nan suna biyayya, annabawa sun yi, salihai sun yi, amma wannan shi Allah ya fito. Hadisuna shi sa da wasu mutane guda biyu suka mutu, ɗaya ya riga mutuwa, ake ziga shi ake bansa, shi ɗayan ba shi da nagartar wancan. Annabi ya shiru, sai da wannan shi ma ya zo ya mutu, haka za ka ce ina ma ai kaza kaza kaza. Yace to wancan kuna yabansa da sallah da kaza, wannan kuma kun san kyauta wanda ya waɗansu wanda ta tallake wancan. Wato da an san darajar ɗan adam da kyautata wa ɗan adam, to da ba za a yi wasa da haƙƙinsa ba. To annabi alaihi wa sallama qala, annabi qala Allah ta'ala lin nafs, Allah ya gaya wa rai, rayukan nan namu Duk kyautar da Allah ya wa ɗan adam ba ta kai rai ba. Duk kyautar da Allah ya maka a duniya ba ta kai kare ba, babu kamar ta. Ba wata kyauta da Allah ya wa mutum kamar rai. Kowace irin kyauta ka tuno to ba ta kai rai ba. Allah ya ce ukhriji, da aka samu mutane rai sai Allah ya ce da ran su fito. Qalat la akhruju illa karihatan, ni ba zan fita ba sai tilas. Ba wani mutum da yake son mutuwa. Ko da mutum ya ce ai shi ba komai kaza kaza, aka ce to shi kenan, aka zo aka ce ga mutuwar yanzu, sai ya canza. Domin babuka shi ne dai wanda yake jin cewar ake ganin sa jarumi, wanda baya jin tsoron mutuwa, baya jin tsoron azaba. Wani hatsabibi ne da ya fito da mummunan aƙida, yana ganin kusa yake da yake shi Allah ne ko abin da ya kama da haka. Aka kama shi da shi da babban wazirinsa aka ɗaure. Aka yi canza ra'ayinsa, ya ce ba zai canza ba. Aka ɗaure shi, aka yanke hukunci za a kashe shi. Shi ne ke gaya wa yaransa, wazirinsa, yake za ka ga cewa ra'ayin da muke kai ba na wasa ba ne, za ka ga yadda ake jarumta, in ka fita kada ka canza. Aka zo aka dinga yanka gaɓaɓuwan babuka gaɓa ɗaiɗai da wuƙa. Ka ga wayannan yan yatsu, kowace gaba daban aka yanke ta, kowace gaba, ba wanda aka haɗa gaba biyu, sai dai tafin hannu kawai. Amma duk wata gaba waɗannan kowace ɗaya ɗaya aka yanke ta. Bayan an gama cire su sannan aka cire tafin hannu. Aka zo nan da aka ci yanyanke ko ina yana zaune, aka yi wa hannun dama, aka yi hagu, aka yi wa ƙafarsa, aka yi wa kunnensa, aka yi wa hancinsa, aka yanke harshensa, aka yanke leɓensa, aka kwakule idansa, yana zaune. Amma da aka sa wuƙa a nan sai da ya rage. An fahimta? To, naka rai mai hankali shine yake alkinta shi. Wawa bai san darajarsa ba, baya shan ruwa mai kyau, baya cin abinci mai kyau, baya motsa jikinsa, baya zuwa likita ya duba shi. In an masa magana ma sai ce me kai ka je likita ya duba kai ja maka rigima. To kaga wannan da ji ka san akwai bayani a kansa. A jawo masa rigima, a gaya masa rigima ya san da ita, yi masa shiri, ya fi rigimar ta zo. Shi yasa mutane da yawa sai a ce wallahi jiya jiya nan muka rabu da shi, muna raha muka yi sallah ya shiga gida sai mutu. Sai kuma sai da kwanansa ya ƙare. Alhali zuciyarsa ta ba shi aƙalla awa 24 tana masa notice cewa zan fashe. Ya ji ƙirjinsa ya nauyi, bai je likita ya duba shi ba. Ya ji kamar zai amai, bai je likita ya duba shi ba. Ya ji kamar an shaƙe shi, bai je an duba shi ba. Kawai tun da dai yana iya magana, ana ji ana magana yana ji, da aka ce zai sai Panadol. Ya ji ya kwanta sai mutu. Da safe kuma sai a magana, wallahi tallahi jiya lafiya lau da shi muka sallar isha muka hira har 12 dare. To tun da yayi sakaci wajen sanin rayuwarsa, yaushe za ka zo ka ce? Sai dai ka ce Allah ya gafarta masa, amma yayi sakaci. Domin ba yanda za a yi mutum ya mutu haka kawai, ba a taɓa yi ba, ba za a yi ba. In dai ba kashe ka aka yi ba, ba kaɗe ka aka yi a mota ba, ka mutu haka ba. Amma mun samu kuskure na rashin sanin darajar rayuwa da rai. Su kuma likitoci sun ƙi su yi wa mutane bayanin rai. Kaga mutum baya son ya je asibiti, baya son ya sha magani, baya son ya sha ruwa mai kyau, baya son ya zauna a waje mai kyau. Ko me ya same shi, Allah yana nan, Allah yana nan, Allah yana nan. Gaskiya ne, Allah yana nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda su wanda muke da shi a duniya ba mu da sama da Allah, amma da ba shi da lafiya likita ne. Kuma idan ya zo gaida mara lafiya Sai ya ce an kai shi wajen likita ko an kira masa likita. In an tambaye shi wata ran kamar da cikin Muwatta aka ce ya Rasulullahi, to ai akwai likitoci guda biyu, ya ce wanne yafi kwarewa? Aka ce likitancin ma ce kware kuwa, wanda yafi kwarewa. To amma za ga mutane babu ruwansu. To shi ran nan da kake kallo, in ka yadda kai hasararsa ka gama, sai dai ka je kai ta jira har zuwa tashin alkiyama, kuma duk ibada da zaka ƙara samun aljanna ka rage. Ai ko dan ka samu aljannan babba mai girma ka daɗe a duniya. Kuma annabi ya ce khairun nas, mafi alherin mutane, man ɗala umruhu, wanda ya daɗe a duniya, wa hasuna amaluhu, ya aiki ne. To ya za a yi ka daɗe a duniya in ba ka da isasshen lafiya? Ya za a yi kai aiki mai kyau in ba ka da isasshen lafiya? Zaka wajibi ne mu san martabar rai, mu kula da maganar likita, amma ka ga ruwa mai kyau, iska mai kyau, motsa jiki, abinci mai kyau, wannan kam jigo ne ba su da su. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo yaƙin Uhud ya suma. Lokacin da ya suma za a ɗauke shi a kai shi kan dutse don a sami iska. Abubakar zai ɗauke shi, Abu Ubaida ya ce dan Allah ne ma ka ƙyale ni in wani abin arziki. Sai ɗora annabi a kafaɗa, sai ɗora shi a kan dutse, aka yi masa fifita, aka kawo masa ruwa ya sha. Da ya ga ruwan nan ba shi da kyau sai ɗauki kansa. Kaga dai a irin wannan hali, amma an kawo masa ruwa da ya ga ba shi da kyau sai ɗauki kansa. Sai da aka ce ba zai sha ba shi da kyau, a je a kawo mai kyau, aka je aka ɗebo mai kyau a kawo sannan ya sha. To kai wani gwani ne kai da kake ganin kowane ruwa ka ga dama sai ka sha saboda kana jin Allah yana nan? Allah sa an fahimta. Babun babu ma'unatur rajula, ma'unatur rajulu akahu, mutum ya taimaki dan uwansa, mutum ya taimaki dan uwansa akallan taimako. Motar nan taka ba ɗaya taya ta saki ta ragu, na kama kana so ka yi nan ba ba hanya ba. Wannan kayan da kake so ka ɗauka ba haka ake ɗaukar su ba. Can da kake so ka je ka siyo abincin kan ba shi da kyau. Abu aƙalla mafi ƙanƙantar taimakon da za ka wa ɗan uwanka ko me shi, to shi ne mafitaci na farko. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني عبد الرحمن بن أبي الزناد عن أبيه عن عروة عن أبي مراوح عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قيل aka tambayi annabi aka ce ayyul a'mali khairun, a ayyuka wani aiki ne mafi alheri? Ya danganta, ya danganta da mutum zuwa mutum. Sannan ƙashi imanin billahi, imani da Allah. Amma wanda ya riga imani da Allah kaga ba shine mafi muhimmanci a wurin sa ba. Wa jihadin fi sabilihi, da jihadi saboda Allah, kaga wanda ba shi da ikon yin jihadi kaga ba shine mafi muhimmanci a wurin sa ba. Kila aka ce fa ayyur riqabi afdalu, wani bawa ne yafi dacewa a yanta, wani bawa ne mafi fici a yanta? Kale shi a galaha samanan, wanda yafi tsada, bawan da yafi tsada. Kaga kai idan za ka yi kyautar ragon sallah sai ka dubo mai arha, wani ɗan magiyazo a bashi, tunda dai burinsa dai ilayya, baka tunanin ka bashi mai kyau. Ubangiji ya ce wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun, kada ku dubo mai kyau ku ci shi za ku bayar. Annabi ya shigo masallaci, kun san idan aka samu kakar dabino zamanin annabi, kowa da ya ciro dabinon sai zai rataye shi a masallaci kamar da aka rataye fankokin nan. Haka kowa da ya ciro dabino a gonar sanya nuna za a rataye. Da ka shigo masallaci sai ka ɗauki sanda ka doko dabinon da ya maka ya zubo ko ka ci, in kana da tsawo kuma ka binciko. To waɗansu mutane su kuma sai su ma su je su ɗebo dabino wanda ka san bayan da za su yi da shi, su ma sai su zo su rataye. Annabi.
To idan za ka zo ka rataye wa mutane abu, ka rataye wanda kai ma za ka ci a gidanka. To shine Ubangiji saukar da aya cewa kada ka dubi mummunan abu ka ce da shi za ka yi alheri. To da kan za ka yanta bawa, ka yanta mafi tsada, wa anfasuha inda ahliha, wanda ya fi kima a wajen masu shi in ka zo shi. Kale ce afara aita in lam astati ba'd al-amali, me kake gani ya Rasulullahi ji Abu Dhar, idan na kai matsayin da ba zan iya yin wani abin kirkin da ya kamata ba saboda rauni? Kala fatu'inu da'i'an, fatu'inu da'i'an. A wancan kuma yake cewa igasatul malhuf, mutum ne motarsa ta fanco, bai san yadda ake kwance taya ba, kamar mata ba san yadda ake kwance taya ba, ko kuma ga wani mutum ya zo zai yi wani abu amma bai san yadda za a yi shi ba. Shine za a mutumin da ya zo zai yi wani abin da bai iya ba, bai san yadda ake yin sa ba, amma fa banda ɗakin jarabawa. A ɗakin jarabawa sai aka kowa ya yi karatu don akwai ta, amma idan ya zo a ɗakin jarabawa ya ce ka za tambayi malami, kada ka sa a gani a ce na yi malpractice a kore ni. An fahimta? Yauwa. Amma duk mutumin da bai iya yin wani abu ba, ka koya masa yadda zai yi. Entrepreneurship da kuke sai yanzu, ka koya mutum abin da bai iya ba, abin duk da mutum bai iya ba ka koya masa, ko bai san da zai yi shi ba ka yi masa shi, to shine za'i'a. Au tasna'a li akhraq, ko kuma akhraq wanda bai san komai ba ka sa shi iya, kamar dolo, kamar shashasha, kamar bani, wanda yake akhraq, wanda yake bai san inda duniya ta sa gaba ba, ka sa shi ya gane inda duniya ta sa gaba. Wanda bai fahimci rayuwa ba, ka sa ya fahimci rayuwa. Wanda bai iya kasuwanci bai koya, wanda bai iya neman kuɗi bai koya, wanda bai iya sana'a ba, wanda bai iya karatu ba, ka samu wanda bai iya komai ba ka taimaka masa ya iya wani abu. Qala afara aita inda umsu, to me kake gani idan ba zan iya hakan ba? Qala ya ce tad'un nasa min sharri, kada ka cuci kowa. Kaga kada ka cuci kowa shine ina yanzu ne shine namba ɗaya ma da zaka fara faɗa ko kada ka cuci kowa shine a ƙasa. Fa innaha sadaqatun, domin ka ki cutar wani sadaka ce tasaddaqu biha ala nafsika, da kai wa kanka da kanka. Babul babi ahlul ma'ruf, mutanen da suka saba da kyautatawa fi duniya, a nan duniya, ahlul ma'ruf fil akhirah, a lahira, a filin alkiyama ma ba za su shiga aljanna ba sai sun yi wannan kyautatawa. Wanda duk ya saba kyautatawa a duniya, to a lahira Allah zai ce ba za ka shiga aljanna ba, duk za a ware su ba shiga aljanna. Allah ya ce inda kuke kyautatawa a duniya, to ku yi ta a nan ma sannan ku shiga. Wannan ai wata daraja ce cewa Allah ya ce kai ba za ka shiga aljanna yanzu ba saboda kana kyautatawa a duniya, to tsaya kai sake yin wannan kafin ka shiga aljanna. Dan ka shiga aljanna ba raguwa aiki. Da haka duk waɗanda suke kyautatawa mutane a duniya, in suka je a lahira ba za su shiga aljanna ba sai kowa ya shiga, dan saboda me? Su tsaya su sake yin wani abin kirki kafin su tafi, a ba su wata dama ta ƙarshe da ba za a ba kowa ba. Wannan kaɗai wata daraja ce ga mai hankali. Gashi حدثنا علي بن أبي هاشم قال حدثنا نسير بن عمر بن يزيد بن قبيصة بن يزيد الأسدي عن فلان قال سمعت برمة ابن ليث ابن برمة أنه سمع قبيصة بن برمة الأسدي قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم، إلا زنا أوجه النبي صلى الله عليه وسلم، فسمعته يقول سيدنا النبي نفسه Ahlul ma'ruf fi dunya, mutanen da suka saba kyautatawa a duniya, hum ahlul ma'ruf fil akhirah, in an je lahira ma su ne za su kyautata. Wa ahlul munkar fi dunya, waɗanda suka saba barna a duniya, hum ahlul munkar fil akhirah, a lahira ma haka, domin za su yi ƙarya, za su yi rantsuwa akan ƙarya, za su yi yaudara, za su ce ai ni ba a ban littafi na ba, ai ni ban ma ga takardata ba, ai ni ba na cikin waɗanda za a yi wa hisabi, ai ni ba na tsammanin ma akwai hisabi a kaina. Sai ya yi ya da ɓarna da ya saba yi a duniya ta ƙarshe, kamar yadda ya saba tsiya a duniya, ya saba rantsuwa, ya saba ƙarya, ya saba yaudara, ya saba ha'inci. To haka ma za a sake gaya masa a lahira, a ƙyale shi, ya sake samun dama ya sake yin wannan ɓarnar ta ƙarshe. To ga labarin. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن حسان الأنبري قال حدثنا حبان بن عاصم وكان حرملة أبا أمه، حرملة بابا بابا سني. حدثتني صفية ابنة أليبة كوكما ودحيبة ابنة أليبة، وكان جدهما حرملة أبا أبيهما، في حرملة kakansu ne wajen uba. Annahu akhbarahum an harmalatu bin Abdullahi annahu kharaja, cewa Harmala ya fita daga garinsu lokacin da ya shiga cikin hali na kangi, ya tafi wajen Annabi. Hatta atan Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya tafi wajen Annabi, fa kana indahu, ya zauna a wajen Annabi gashi bako, yau da gobe, yau da gobe, hatta arifahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha Annabi ya gane shi. Falan martahala, lokacin da ya tashi zai tafi, qultu fi nafsi, sai nake cewa a raina, wallahi la'atiyanna Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi zan je wajen Annabi hatta azdadu min al-ilmi, in ƙara samun wani ilimi kafin tafi. Fajitu amshi, sai na taho a ƙas maimakon hau abin hawa, hatta kuntu bayna yadayhi, na tsaya a gabansa. Fa qultu, nace ma ta'muruni a amalu, wani aiki za ka yi mun umarni da in yi ai in dinga aikatawa? Kale ya ce ya Harmala, ya ce ya Harmala, aikin ma'arufa, duk abin da ka san sunansa kyautatawa yi kawai. Shine bature ya ce do the right thing kawai, wanda shi ne kalma mai kyau, do the right thing, do what is right kawai, ka yi abin da ya dace, shi kenan, me ya dace shi kawai. To wani tanibin munkar, ka kauce duk abin da yake bai dace ba. Sun maraja'atu, sai na dawo, bayan na gama magana da shi sai na tashi na dawo, hatta ji isin rahila, sai da na zo don abin hawa na. Sun ma aqabaltu, sai na tsaya, hatta kuntu maqami qariban minhu, sai na ga cewa kai shauƙin da begen in tafi ba Annabi zai motsa ni, sai na sake dawowa na tsaya, ni ba na wajen abin hawa na, ba na wajen Annabi. Fa qultu ya Rasulullah, ma ta'muruni a'malu, me zaka umarci ni da in yi? Kala Annabi ce ya Harmala, ce kai Harmala, kai tun ma'arufa, kai duk abin da ya dace, kai abu mai kyau, wani tanibul munkar, ka kauce duk wani abu mummuna. Wanzur ma yu'jibuka ma yu'jibu uzunuka, ka saurara abin duk da ka ji mutane sun faɗa ya burge ka, an yi kullakal qaumu, mutane suka faɗa game da kai, idza qumta min indihim, in ka bar wajen su, fa atihi, shi za ka aikata. A wata ruwaya ko cewa yayi duk abin da ka ji mutane sun yabi wani a kansa, to za ka yi. Wanzur allazi takrahu an yaqula laka alqawma, ka dubi abin da ka ji mutane suna faɗa masu muni da ba ka jin daɗin an faɗa, idza qumta min indihim, in ka bar su, fanta minhu, Nisanci shi. Nan ba ana nufin cewar ka dinga neman yardar mutane da sha'awarsu da sansu ba, amma mutane ai sun san daidai, musamman ga magari. Talaka shi ya san daidai, babba bai san daidai ba, domin su manya ba san daidai a tsakaninsu ba. Amma talaka, in kana son ka gane mutum waye shi, ko ma kan leburorin gidansa, shi ke. In ka je ofis, dubi masinja, dubi mai shara, dubi kilina, dubi direba, su za su baka labari. Amma fa banda waɗanda suke su kuma makwaɗaita ne, su kan waɗannan sai an yi jinjina. An fahimta? Ba irin wannan ke nufi ba, ba waɗanda suke daman su sai sun sha suke bayani ba. A'a, kadangaru ake so, masu rayuwar kadangare su ake so. Falamma raja'atu, lokacin da na dawo, tafakkartu, sai dai tunani, fa idza huma lam yada'a shay'an, sai na ga waɗannan kalmomi guda biyu babu irin su. Shi yasa annabi ya masa amfani da kalmar unzur, domin unzur ma nufin tunani da lura mai zurfi. حدثنا حسن بن عمر قال حدثنا مؤتمر قال ذكرت لأبي ko ذكرت لأبي حديث أبي عثمان عن سلمان رضي الله عنه أنه قال إن أهل المعروف في الدنيا، فأبو كوتتاوى الدنيا، هم أهل المعروف في الآخرة، سوني ما في كوتتاوى الآخرة. Wannan shine kamar da Ibn Abbas ya faɗa, a lahira za a hana su shiga aljanna sai sun kyautata wa mutane sannan su shiga. Faƙali shi inni sami'tuhu min Abi Usman, naji Abu Usman yana faɗa wannan hadisi, yuhaddithuhu an Salman, ya ji shi daga Salman. Fa'arifu, na fahimci cewa anna zaka kazaka, cewa wannan hadisin da wancan shi ne. Kama haddathu bihi ahadan qat, amma ban sake gaya wa kowa wannan hadisin ba. حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد عن عاصم عن ابي عثمان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثله. باب الباب إن كل معروف صدقة، duk abin da za a ce yayi kyau sadaka, duk abin da za a yi madalla a kansa sadaka. Hadisuna wannan ba ya ce kada ka yi sadaka ba ka ce shi kenan ka yi ta bature hai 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 hai. Eh, amma wanda ya cancanta ka so ka samu ka kuma ka so ka samu. حدثنا علي بن عياش قال حدثنا أبو غسان قال حدثني محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي يقول كل معروف، دون أبن لا أتي ما دل به صدقة صدقة. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثني سعيد بن أبي بردة ابن أبي موسى عن أبيه عن جده رضي الله عنه. Misali kamar yanzu sun sa Abu Musa al-Ash'ari, waɗanda annabi ke cewa a yi koyi da su, idan suna tafiya guzuri ya ƙare, sai a ce to duk wanda ragowar guzurinsa ya rage ya kawo, duk wanda ragowar guzurinsa ya rage ya kawo. Idan aka kawo sai a raba daidai da wanda guzurinsa ya ƙare da wanda guzurinsa bai ƙare ba, sai a raba daidai. Annabi ya ce waɗannan su ne mutane, ku koyi da su. To ko zai yiwu a Maka mutane sun tafi aikin haji ko umra ko? To amma fa wannan sai ana magana kan mutane da suka san kansu. Amma idan aka yi magana da mutane da ba san kansu ba, sai mutum ma ya yi fahimta haka, rage rabin guzurin a raba da shi ya sake komawa. Ha, abu ne mai sauƙi, saboda za ka ga misali mutum da wadata a garin su, in ya je Maka ana layin karɓar sadaka sabil, sai gan shi a layin sabil, in magana ce ai banza ce. Amma idan aka ce a garin su ina bara kuma sai ce baya yi. Ko a Misira akwai masallaci na wannan malamin da mai hamziya, Eh, Busiri a Misra, a Alexandria a masallaci yake, ba a Misra, a cikin Misra ba, Alexandria. Girman masallacin ya yi kama wannan masallacin. To shi wannan masallaci na Busiri ne, akwai asibiti a jikinsa. Shi asibitin ya yi 1/4 wannan masallaci a gefe, kyauta ne. Akwai likitoci da kowane ɗaya daga cikin likitocin da suka yarda da wannan sun bayar da awa 1, awa 2, kwana 1 ko kwana 2 daga ƙarfe 10. Shi likitan shi kyauta ne zai zo ya zauna, ido, kunne, dama haɗa take ENT, iwane ne za su zo su kyauta. Idan likita ya gama duba ka, to sai ka je, in kai talaka ne ga wajen karɓar magani kyauta, in kuma kai ba talaka ba ne ga wajen siye. Kai ma mai siyan da arha, amma ba za ka ga mai ikon da zai shiga nan ya shiga nan ba. Ni na gani da ido a Alexandria, ba za ka ga mutum ya zo talaka ne shi zai iya sayan magani ya zo layin da ake ba da kyauta ba. An fahimta? To Allah ya sauƙi. To ya ce قال النبي صلى الله عليه وسلم على كل مسلم صدقة. Kowane musulmi wajibi ne yayi sadaka a rana. Kowane musulmi wajibi ne a rana yayi sadaka. Kowane musulmi wajibi ne sadaka a rana, dole ne. Kalu suka ce fa in lam yaji, to idan mutum ya rasa yadda zai sadaka fa? Kale ya ce fa ya atamalu bi yadihi, ya kago abin da zai yi, ya ce itamal. Ba sana'a ka bace shara, ka zo ka ce da wani zan maka shara ka biya ni. Ba sana'a ka bace wanki, ka ce wannan mashin din naka zan wanki maka biya ni, ko wanki mota. Shine itamal, wato ba aikin ka ba ne amma ka je ka yi. To annabi ya ce fa ya atamalu bi yadihi, ya je yayi aiki da hannunsa, yi aikin da ba sana'a sa bace amma ya je yayi. Bayan fa'u nafsahu, ya amfani kansa, wa ya tasaddaqu, kuma ya sadaka, ya ci da kansa kuma ya taimaka. Qalu suka ce fa in lam yastati, to idan ya zama da mutum ba zai iya ba, aw lam yaf'al, ko kuma bai je yayi ba. Qala ya ce fa yu'inu zal hajatil malhu, wanda bai iya abu sosai ba shi ya taimaka masa. Zai dora kayansa akan mashin, zai dora kayansa akan mota, zai dora kayansa a jefa sahu, zai dora kaya a ka, ka ce tsaya gamin nan naka bai zauna daidai ba, tsayan gyara ma. A kayan da ka dora a mashin nan ya masa yawa, ya kamata ka dora wani a gaba. Kalu suka ce fa in lam yaf'al, to idan mutum bai hakan ba fa? Kala ya ce fa ya amuru bil khairi, yayi umarni da alheri. Salamu alaikum, wa lafiya, amma hanyar da zaka ba ta da kyau, a hanyar nan an toshe, a wannan hanyar ba ta bullewa. Aw ya amura bil ma'ruf, ko kuma ya umarni da wani mai kyau, ya ce baka da aiki ko baka da hutawa. Qalu suka ce fa in lam yaf'al, idan bai yi fa? Qala ya ce fa yumsik an sharri, to kada ya cuci wani, fa innahu lahu sadaqatun, wa sadaka ce. A wani hadisin ko annabi ya ce ka je kai sallah raka'a biyu, idan ya zama ba ka da abin da za ka yi sadaka da shi to kai sallah raka'a biyu, amma fa sai ba ka da shi, amma in kana da shi za ka iya walha kuma ka yi sadaka. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام بن عروة قال حدثني أبي. وترانا النبي صلى الله عليه وسلم ya ce da musulmi Kowannen ku ya kyautata wa wani ya fi masa alheri da shi a kyautata masa. Sahabbai da suka fita, kowa ya shiga tunanin hanyar da zai kyautata wa wani. Wani je dako, wani je barema, wani je kaza, wani je kaza. Kafin la'asar ko magariba sai ka zo za ka mutum alheri, sai Allah sarki, ni ma da na yi za ka samu wani kai masa, ni na gama. An fahimta? Kamar wancan sahabin ne da ya yi abin nan kudandan a cikin gidansa, ya yi masa ƙofa biyu, ya zo masallaci ne, salamu alaikum jama'a, gidana yana wuri kaza, duk wanda yake da buƙata in je gidana akwai kuɗi, ba ƙofa biyu ce ta shiga ta fita, gidana yana waje kaza, akwai kuɗi a cikin ɗaki, je ɗauka. Ban ce nace mutum yi bari ni ma ba zan ba. Aka tambayi matan gidan, aka ce mutane ko suna shigowa? Suka ce sai su jima ba su shigo ba, idan mutum ya shigo baya wata dirhami ɗaya ko dirhami biyu. Ya buƙatar sa. Na? Na? Ba mutane da yawa ko ba masu hankali da yawa? Ba mutane da yawa shi sa? Don ana ganin ba mutane da yawa, ya samu wata ma'aikatar da ba mutane da yawa muna yi mata haka ajiye a gani. Ko kai a gidanka ko na? Wato ai zarmewar, saboda yanzu zarmewar tana da yawa, saboda yadda mutane suka zarme ɗin. Zarmewa ce, zarmewa ce. Tunda za ka ga mutumin da yake makaranta a fara a sakandare ko yake jami'a, amma yana hankolan mota, ko bai ma yi aiki ne ya samu mota mashin, amma yana hankolan mota. Ga babansa ba shi da mota lafiyayya, mashin ne da shi, amma shi kuma wai yana son waye mallaki mota. Sai kaga akwai rago bayani ko? Inda yana da hankalin da zai ce yana sai ya samu mota ta hanyar salim da shi ma da sun yi mota, ai zai so tunanin me yayi abin da zan yi in gina kaina tukunna, amma tunanin ka kawai mota. Allah ya sauke. To, حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام بن عروة قال حدثني أبي أن أبا مراوحة الغفاري أخبره أن أبا ذر أخبره رضي الله عنه أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبو ذر تنبيه النبي: أي العمل أفضل؟ Wani aiki ne fi? قال ya ce إيمان بالله، imani da Allah, وجهاد في سبيله، da jihadi. فأي الرقاب أفضل؟ Wanne bawa ne fi dacewa da ‘yantawa? قال ya ce أغلاها ثمنا، wanda ya fi tsada, وأنفسها عند أهلها، wanda ya fi daraja. قال ya ce أرأيت إن لم أفعل، in ban yi haka ba fa? قال ya ce تعين ضائعا، ka taimaki wanda bai iya komai ba, أو تصنع لآخر، ko kuma wanda yake bai san komai ba ka koya masa yadda zai san komai. قال أرأيت إن لم يفعل، in ban yi ba fa? قال ya ce تدع الناس من الشر، kada ka cuci kowa, فإنها صدقة، domin sadaka ce, تصدق بها عن نفسك، da kai kanka. حدثنا أبو النعمان قال حدثني مهدي بن ميمون عن واصل مولى أبي عيينة. Wannan Wasil shine ya auri mace da dare ran da za ta tare, sai ce zai raka'a biyu, take ni ma ina da niyyar raka'a biyu. Sai raka'a biyu ya sallama, ba ta gama ba, sai ce bari in ƙara biyu. Ita ma ta raka'a biyu ta sallama, ta ce bari in ƙara biyu kafin ya ga abin nan. Haka suke ta raka'a biyu, wannan ya raka'a biyu, wannan bai gama ba, sai jira sai wannan ya raka'a, suka kuskure su mai kwanci jami'a, kowa ya kama ya raka'a biyu shi kaɗai. Da aka ba su ankara ba suka ja na asalatu. Da safiya ta yi, Aka ce yaya an barki yake kun haɗa da mala'ika ƙwace kun wai raka biyu da ake yin an goya tare da ya kwashe sai haɗu su biyu su shi ne ya ce wai ta yi shi ya yi da haka in ta gama bai gama ba sai ta yi, in ya gama bai kowanne yana ƙoƙarin wai kada ya yi kuskuren fahimta. To an Yahya ibn Uqayl an Yahya bin Ma'mar ya amar an Abdul Aswad ad-Du'ali amirul mu'minin kenan. Ana bi zar radiyallahu anhu, wannan shine wanda ya fara tsara harkar larabci. Ana bi zar radiyallahu anhu kana kila aka ce ya rasulullah zahaba ahlud dusuri bil ujuri, masu kuɗi sun kwashe lada, su yi sallu da kamar salli, su yi sallah kamar yadda mu muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi. Kasan Gazali na cewa mai kuɗi ya azumin Alhamis da Litinin kuskure ne, sadaka ya kamata yi don shi na da kuɗi, sai fan haɗa zai biyu ya yi azumin ya sadaka, amma ya azumi kawai bai yi sadaka ba to ya yi kuskure, ya zama bani. Wa ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da abin da ya karu na dukiyarsu. Qala alaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna, kuma Allah ya ba ku hanyar sadaka. Inna bi kulli tasbihatin, kowane tasbihi wa tahmidatin bi kowane alhamdulillah sadaqatu sadaqa ne. Wa buri ahadukum sadaqatun, ɗayan ku je yayi jima'i da matarsa ma sadaka ne. Kila fi shahawatihi sadaqatun, yanzu mutum ya je yayi jima'i da matarsa biya wa kansa buƙata ma sadaka ne. Sai annabi ba da ma'auni. Qala law wadi'a fil haram, da zinifa alaysa kana alaihi wuzrun, akwai zunubi a kansa ko babu? To haka zalika, haka in wada'aha fil halal, in yi jima'i da matarsa kana lahu ajrun da lada. Alhamdulillah. Wa alaikum salam.